Duk kuɗin da zai hana ka abu biyar, to azaba ne a gare ka. Na farko, kuɗin da zai hana ka yin addini. A ce in kana kasuwanci baka tsayawa kai sallah, ba nafila ba farilla, ko ka yi su a gurguje. In kana neman kuɗi baka kula da azumi. In kana neman kuɗi baka kula da duk abin da Allah ya saka, har iyayenka ma ba sa samun kula, matanka ba sa samun komai, naka ya lalace saboda wannan kuɗin kaɗai ka sa a gaba, su kaɗai kake so su ƙaru, su taru, su yawa, su kai ka wani matsayi. Na biyu, idan kuɗi ya hana ka kula da lafiyarka. Wani zaka ga kuɗin har ya fara shafan lafiyarsa, ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon saifa, ciwon hawan jini, ciwon shuga, duk sun haifu ne kuma sakamakon rashin hutu akan wajen neman kuɗi da zafafawa zuciya sai ta kawo kuɗi, da jin zafi da baƙin ciki akan samun kuɗi ko rashin kuɗi ko asarar kuɗi, su suka haifar masa da ciwuka kala-kala. Wani zaka gan shi da akwati biyu, ɗaya ta kayan sawa ce, ɗaya ta magunguna ce, da su yake tafiya. In ya tsaya ya fara zuba su yana zuba ruwa, ya fara zuba su yana zuba ruwa, kowanne akwai abin da zai masa aiki. To kaga kuɗi ya hana ka kula da lafiyarka. Sannan na abin nan, kuɗi ya hana ka cin abinci. Abu na huɗu, yanzu wani iyalansa suka ce sai su kawo masa breakfast, yana ta waya, "Alo, ya sauka, an ajiye, to shikenan, ya kuka yi da wannan, ya ƙara?" Aka ce ɗan ƙara ba komai, to ya rage, to ko a sallama masa, ya kayan nan namu sun taho, wai wancan da muka bashi kuɗi ya dawo da su, wancan da ya ɗau bashi ya kawo, wancan da za mu cika masa kuɗi ya kawo, ina magana kwastam, ka je bakin boda kana tsaye. Har su kawo na rana su tarar da na safe ya huce. Da ya ɗau haka ya cokali ya ce alo, yana wai ba zai iya kashe wayar ya mai da hankalinsa ya ci abincin a nutsa ba. Ana cokali na hannu, waya na hannu. So da an faɗi wata maganar sai ya dawo da shi. Ko kaga an yi cokali ɗaya an bashi, an yaƙi ciwa saboda business. Sai kaga abincin dare ya samu na safe, abinci uku a jere ba wanda aka ci. Me amfani wannan kuɗin? Sannan na huɗu, kuɗin da ya hana ka lokacin iyalanka. Kana da mata, amma saboda kuɗin nan ka hana ta lokaci, saboda kuɗin nan ka ƙi ka kula da ita, saboda kuɗin nan ya ɗauke maka hankali, ya hana ka ka ba matarka da 'ya'yanka lokaci ma su ga babansu, su ma zauna da babansu, su ma yi hira da babansu. Business ya cinye lokacin matarka, ya cinye lokacin ibada, ya cinye lokacin cin abinci, ya cinye lokacin zuwa a yi maka bincike alfasu ɗibbi a gano lafiyar kama, baka da lokacin zuwa asibiti. Kuɗi ya raba kama da al'ummanka da 'yan uwanka da danginka ma ba ruwanka da su saboda kuɗi. Domin amfanin wannan kuɗin da Allah, me amfanin su? Kuɗi ba hutu, sai ka riga kowa zuwa kasuwa, sai kowa riga ka dawowa, kuma wai kuɗi gare ka. Ba za ka iya zuwa umara kai sati ba. Mutum ya je umara sai kwana 3 ya ce wa raguwan ya yanka rago. Ba zai iya kwana 6 nan ba, ba zai iya zuwa yawmut tarwiya, yawmul Arafa, yawmul hajjil akbari, ayyamut tashriqi, ba zai iya kwana 6 ba. Ina za ka? Wani business za a tafi. Ya gaggauta aikin addini, ya gama shi, ya tafi neman kuɗi. Tara kuɗin to mu gani. Sai ka gama wuf, sai ciwo ya faɗi da kai, sai yanka su zo su yanka shanu 10 a ranar makokinka.